Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, ‘'yar uwa Maman Hanif a baya ta tsaya ne a inda daga yau na faɗa miki kada ki ƙara fita gidan nan ba tare da sani na ba, don ba zan ɗauki wannan ba a raina. Na ce amma na faɗa maka zancen yadda nake ji a jikina, ka ƙi ka saya min ko da ɗan paracetamol na sha. Amma gabana ka fita zuwa siya wa Sadiya maganin ciwon kai. Yaya kake son yi da raina? So kake na zauna haka ciwo yana ci na a gida ba magani? Sai na sa kuka irin mai tayar da hankali ɗin nan ina faɗin ni dai ka gaji da ni dama can, ba wai ina cikin ranka ba ne. Ni ban da kowa a gidan nan sai Allah, sai kai, sai ko Mama Hafsi wacce ke ɗan nuna min kulawar ta a kaina. Kai ɗin kuma yanzu ka ɗauko min wulaƙanci a gaban kowa yanda ranka ya so. Idan ban fita na nemo magani ba, mutuwa kake son na zauna na yi kuna kallo na har ku kai ga yanda kuke so? Shiru ya yi, can ya ce ba ƙin kai ki asibiti na yi ba. Bari na yi na ɗan samu kuɗi a hannuna sai mu je asibitin. Ban tanka mishi ba, shi ma bai ƙara magana ba don ganin yadda nake kuka. Washe gari bai fita da wuri ba don yana son gyara min zuciya. Ina jin yadda Sadiya take ɗaga muryarta don kawai ya ji motsinta ya fito daga ɗakin. Duk da ba komai muke a ɗakin ba, ina zaune na tsire shi da idanuwa, bai fita ba sai da ya mai daɗi ya fito daga ɗakin ya yi wanka ya fita. Kwana biyu mun ɗan saki jiki kamar ba komai a raina. Wannan sakewar da Sadiya ta gani kamar za ta kama da wuta. Don ta ga kamar ina a cikin farin ciki ne a gidan ita. Sannan a hankali na ɗan haɗa kuɗin tafiya ta inda na samu zuwa gurin ummina na faɗa mata shirin da nake yi na tafiya zuwa gurin dangin mahaifina a Sokoto. Ummi bata ji daɗi da hakan ba, amma kuma sai daga baya take cewa hakan na da kyau tunda suna iya ƙoƙarinsu a kaina. Ita ma Mama Rahana na same ta da zancen inda ta yi amanna da wannan shirin nawa. Da yi min fatan alheri a hakan da zan yi. Sai bayan kwana biyu ranar da nake da girki na mishi magana akan ina son zuwa Sokoto na duba 'yan uwana. Ya ce yana son sanin dalilin tafiyar da zan yi, nake ce mai wan mahaifina da ya rasu nake son na je na yi musu gaisuwa. Sai kuma na gaida sauran dangina na can. Shiru ya yi kamar mai nazari, a zatona zan sha wahala gurin yardar shi, sai na ji ya ce kwana nawa za ki yi idan kin tafi? Na ce zan yi kwana 10 ko sati 2 idan an yardar min da haka ɗin. Ba matsala, za ki iya sati 2 sai dai ki dawo idan kin shirya. Ba matsala, za ki iya yin sati 2 sai ki dawo. Idan kin shirya sai ki faɗa min lokacin da za ki wuce don na sani. Na ce ni ai ko gobe ne ka ce zan iya tafiya don a shirye nake ko yanzu. Au, ashe ma har kin gama shirin ki ni ban sani ba. Na ce a'a, ni ba wai na shirya ba ne. Na ga ba wani dogon shiri ne zan yi ba ai. Ya zuba min ido yana kallo na yake cewa ki bari ranar Juma'a mai zuwa sai ki tafi. Allah ya kai mu, na ce mai. Nan na fara shiri na ba wanda ya sani a gidan, sai dai kafin na wuce nake jin wai ciki ne da Sadiya ashe. Shi yasa take ta wa mutane tsirfa. Don gabaki ɗaya duk sun mutu a kanta. Duk da na ji wani abu a raina lokacin da na samu labarin cikin, amma sai na daure na ba kaina haƙuri. Dan ba son na zama mai hassada da yin Allah. Habaici ko da magana na shagwaɓe a bakin Umma, sai abin da ya ƙaru kamar ban fahimta ba. Na yi kamar ban fahimta ba. A bakin Hamza suka ji zancen cewa zan je Sokoto gurin mahaifana don an min rasuwa. Umma cewa ta yi, bana an tuna ana da ‘'yan uwa kenan ashe. Za su yi baƙuwa. Za su yi baƙuwar yaya ma ai karo-karo a sallamo baƙuwa da shi. Ni dai ranar Juma'a tun da safe na shirya, sai da na shiga gurin Ummi na sallama da su, na kuma faɗa wa Baban Mudi, yana ta samun albarka cewa na kyauta da zan je na dubo su. Na yi sallama da kowa na kama hanyar zuwa Sokoto ni kaɗai. A karo na farko da zan tafi gidan iyayena mahaifata. Barkan Na samu saura mutum biyu motar Sokoto ta cika, shi da kanshi ya kai ni tasha a saman mashin ɗin shi. Dan har na fito da kayana ina wa mutane sai na dawo.
Sai ga shi ya fito daga ɗakin Sadiya yana sa botirin rigar shi tare da gyara kwalar rigar shi. Inda na ajiye ƙunshin kayan da zan yi tafiya da su ya nufa ya ɗauka ya ɗaure su a bayan mashin ɗin shi. Ya ɗauko min ‘yar trolley ɗin da kayana suke a cikinsa. Ya aza a gaban mashin na hau baya muka fita. Sadiya ko leƙowa ba ta yi ba da zan fita. Amma a lokacin da yake ɗaki na tsaya daga ƙofa na yi musu zan tafi. Allah ya sada mu da alherin shi. Amma haka nan sai ta min magana ba. Tana daga ciki ta ƙi fitowa daga ɗakin nata mu yi sallama da ita. Ina shiga motar ko minti 5 ba a yi ba sai ga wata mata da yaranta ita ma ta zo. Sai motar ta yi batun tashi. Ya zaro 1000 daga cikin aljihun shi ya ce ne kuɗin mota da shi. Na mishi godiya na shiga mota. Na shiga motar bayan mu mata biyu da maza biyu muka zauna a maƙure muke. A maƙare muke motar ta ɗaga. Tafiya muke yayin da nake tunanin irin yadda zamana da mutanen gidan mijina yake gudana. Mutanen da zan ce nake rayuwa da su yanzu. Na gyara zama ina tausayawa kaina irin yadda duk kyautatawar da nake musu a gidan ba su gane min ba sai ma ƙara samun ƙiyayya da suke a kan samun Sadiya wacce ke zaman ci musu mutunci, amma ba sa ganin hakan. Mota tana sauka sai na tuna yadda Mama Rahane ta ce min sai nake tambayar ko za a samu motar zuwa ƙauyenmu. Aka nuna min gurin da motocin da za su kai ni Ileka. Ko da muka isa kuma sai na samu mashin ɗin da zan hau ya kai ni Burkusuma. Ranar haka na yini a hanya sai yamma lis na isa garin ina ta mamaki. Kuma ban ga laifin Ummi ba da ta ƙi zama a garin ta kashe aurenta da mahaifina da ɗan ruwan cikina. Wanda ya fito garin Jega da Sokoto za a ɗauka akwai wannan surƙumin ƙauye aure a ce rayuwa. Wanda aka ɗauka daga cikin wannan garin za a kai surƙumin ƙauye a ce ya yi rayuwa a cikin jeji irin haka. Na tambayi gidan Liman Lawal Tsoho kamar yadda Mama Rahane ta yi min kwatance idan na je garin. Gida ne irin na ƙauye, ginin shigifa na jan laka, katangar gidan ma jar laka ce aka yi da ita. Duk ya darje bai da wani tsawo sosai. Har gab da ƙofar shiga gidan mai mashin ɗin ya sauke ni tare da kayan da na yi tsaraba da su. Ina tsaye sai ga wasu yara sun fito daga cikin gidan ɗauke da kwano, wai suna tallan bakuru. Na ce don Allah ku zo ku taimaka min na shiga da kayan nan ciki. Ba musu yaran ƙauye suka zo da sauri suka kama min muka shiga cikin gidan da kayana. Matan gidan suna a guri ɗaya suna aikin girkin dare kamar yadda matan ƙauye suke yin aikinsu a haɗe guri ɗaya, a haɗe guri ɗaya. Na shigo musu da sallama duk idanuwansu ca a kaina suna min kallon mamaki ga baki ɗayansu don ba su taɓa sani na ba. Na shigo musu da sallama duk idanuwansu ca a kaina suna min kallon mamaki ga baki ɗayansu don ba su taɓa sani na ba. Na gaishe su da aiki tare da musu ya gida da kuma lafiyar kowa. Wata baƙa da ta ɗaura ɗankwali warware bakinta ta take cewa, "Baiwar Allah daga ina haka?" Murmushi na ɗan saki har sai da dimple ɗina ya ɗan lotsa kaɗan na ce don Allah ko Gwaggo Talatu tana nan? Da hannu suka nuna min wani bukkan ginin laka mai dabaibayin haƙi a saman ɗakin. Can na nufa tare da yaran nan 'yan albarka biye da kaya a bayana. Goggona ta fito don yin wani abu ɗauke da roba a hannunta sai ganina ta yi a gabanta. Cikin mamaki ɗauke a fuskarta ta ce shin idonta na gani ko mafarki ta yi? Cikin murmusawa tare da sauke kayan da ke a kan yaran da muke tare na ce ni ce Gwaggo. Mun same ku lafiya? Ta ce ke ce tahe ba mu da labari. Lale marhabin da zuwanki. Yaran za su tafi na ce su dakata na buɗe wani leda na ɗauko sabulu da clean na ba su suka tafi suna murna. Ɗaki aka shigar min da kayana suna haba-haba da zuwa na. Nan matan gidan suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya suna min sannu da zuwa. Gwaggo Talatu tana faɗa musu cewa ni ɗiyar Abu ne ƙaninta da suka haifa da Ummina. Sai mamaki suke suna kallo na. Nan na ji wata tana faɗin ai ni tun shigowarta na ga kama, don kamarta ya ɓaci da na mahaifinta. Kafin wani lokaci an kawo min abinci, tuwon dawa surfaffe da miyar kuka sai ƙamshin man shanu ke tashi. Ban tsaya wani abu ba tunda ni ma sunan ina birni ne kawai. Na ci abinci na sai da na ƙoshi dam.
Sai dare iyayena maza suka dawo daga kasuwannin da suka tafi ci. Tun safe, wasu kuma daji suka tafi aikin gonakinsu. Su ma an gabatar musu da ni a matsayin ɗiyar ɗan uwansu da ba su sani ba. Yau ga shi na kawo kaina a gurinsu da kaina. An faɗa min sunayensu an kuma nuna min matansu da ma wasu yaransu. Sai na fahimci a bayanin Gwaggo, mahaifina shi ne ƙaraminsu a ɗakinsu. Don su biyar ne a ɗakinsu, mahaifiyarsu ta bar su a gidan. Sauran mutanen gidan duk iyayensu ne su duk iyayen Sauran mutanen gidan duk yayyensu ne su takwas, sai ɗayan ɗakin mai mutum bakwai. Nisawa ne na ce, amma Gwaggo ashe yawa ke gare ku haka? Ta ce ai wasunsu sun rasu, wasu kuma sun fita daga gidan suna wani guri zaune. Washegari aka fara kai ni gidajen 'yan uwa muna gaisawa da su suna mai cewa ba su san ni ba, ni ma ɗin dai ban san su ba. Tun ranar da na zo nake wa gwaggona duk wani hidima da na samu tana wa kanta, irin su shara, wanki har da ɗiban ruwa don amfaninmu. Sai dai ban yarda na zauna da ƙazanta ba, don da zarar na gama ayyukana zan yi wanka na gyara jikina tas. Ba za ka ce na yi wani aikin wahala ba. Wani lokaci nakan fita na taya su aikin girki mu yi tare da su. Wannan halin nawa ya ja min kwanciyar hankali da farin jini ga kowa na gidan. Dan kin san shi baƙauye ba ya son baƙon shi da girman kai ko ɗaukar kai da jin cewa ni wani ne na fi ki ko na fi ka wayewa. Yanzun za ki ga kun fara kai ruwa rana da su. Ba sa girki da rana sai dai a sha kunu da masa ko hura sai ganye idan an samu. Da yamma ne za a girka abinci kowa ya ci. Ranar da na cika sati ɗaya da zuwa garin su baba ne suke tambaya ta yaushe zan koma, nake cewa ƙila zan kai wata ɗaya ko biyu dan mijina baya gari ya tafi Kurmi gurin sana'a. Sun ji daɗin jin cewa zan kwana 2 a gurinsu don haka suka saki jikinsu. Da yamma ina taya su inna aikin girki sai na ji sun yi cirko-cirko suna magana a cikin jimami. Cewa wata ke fama tun daren jiya take rusune har ana zancen zuwa da ita asibiti. Kamar na ƙyale su sai dai na tambaya ko wace ce, suke ce min ai matar wani ɗan babana ne da ke can farkon unguwa inda ya yi ginin shi. A hankali na ce da zan ganta ai da na duba masa ita na gani, sai take cewa ke har fa Yunusa likita an kira ya duba ta ya ce a kai ta asibiti Illela a gani don abin ya fi ƙarfin shi ba zai iya ba. Na ce namiji aka kira ya duba mace mai haihuwa, sai suke ce min ai shi ne likita don shi ne ya je ya yi karatu a birni. Tsam na tsame hannuna daga cikin ruwan da nake tatse musu kunun kokonsu. Jakar da na zuba magani na a ciki da sauran tarkacen aikina da nake buƙata. Na ce wa wata ɗiyar wani babana da take gida zaune mijinta ya rasu. Tana zawarci da ta raka ni gidan na ga mara lafiyar. Mutane ne gidan an cika fuska. An cika gidan fuskar kowansu babu daɗin gani don ba sa a cikin daɗin rai. Sai faman shawara ake yadda za a tafi birni da ita. Nake cewa bayan mun gaisa a can. A can na samu gwaggona ko zan iya ganin mara lafiyar kafin a wuce da ita. Gwaggona ta ce me za ki mata Indo? Likita ma ya ce a tai da ita can cikin gari aiki za a yi mata. Ganin na dage cewa zan duba ta yasa suka ce a bari na shiga gurin mara lafiyar na fara duba ta. Tana cikin wani irin condition wanda ba a son mai ciki ta kai a lokacin. Dan ba ta da jini a jikinta ga kuma malaria ya kama ta. Na ɗan duba ta da kyau na ga 'yan matsalolin da suke damun jikinta. Dan haihuwar ba zai iya zuwar mata a lokacin ba. Sai ta ɗan wartsake tukunna. Tausayin mutanenmu na ƙauye na ji irin yadda ake ta masa abu cikin duhu ba tare da sanin gaskiyar al'amari ba. Na kira mijinta da wasu daga cikin iyayenta na yi musu bayani. Wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba da zancen gaba ɗaya. Dan ba kuɗi suka yarda cewa a gwada shawarata a gani. Na yi mata allurai na ba ta 'yan ƙwayoyi na ƙara duba lafiyar cikinta. Na ce
Na ce ya samo mata maganin ƙarin jini a bata don su samu ƙarfi a jikinta, amma sai ya ce min ai bai da kuɗi. Na fitar da 200 na ce a siyo min spirit da tumatir ɗin leda, na haɗa na bata ta shanye su duka. Sai ga mai naƙuda ta kai kwance sai barci. Na fito mutane suka bi ni da idanuwa ca na koma gida na bar su nan. Sai zuwa magariba na koma gidan na same ta ta farka daga barci. Na ce a bata wani abu mai ɗan ruwa ta sha ko da koko ne ko shayi. Don ta yi losing ɗin appetite ɗinta ba za ta iya cin abinci ba mai nauyi. Sai harshenta ya warware tukunna. Tana sha sai wani irin zufa take karyowa wanda ya nuna ta samu lafiya a jikinta. Lokacin na yi musu sallama na dawo.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.